Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Zaman sulhu tsakanin Pakistan da Afghanistan wanda ƙasar ta ɗauki nauyi. Muhimmin abu na biyu, fatan a kawo shirye-shirye irin na Trump wanda ya kawo ƙarshen yaƙin Gaza tsakanin Rasha da Ukraine. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Asabar 18 ga watan Oktoba shekara ta 2025 ne ministocin tsaro na Pakistan da Afghanistan suka halarci wani taro wanda suka jagoranci tawagogi na ƙasashen guda biyu a ƙasar Qatar a birnin Doha domin yin tattaunawa sulhu wanda ƙasar Qatar ɗin ta shirya don ganin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda dukansu ƙasashe ne na Asiya waɗanda ke makwabtaka da juna, kuma dukansu ƙasashe ne na musulmai. Duk da yake 'yan kwanaki da suka gabata an kawo ƙarshen musayar wuta tsakanin Afghanistan da Pakistan tun bayan da Pakistan ta kai hare-hare a cikin birnin Kabul na Afghanistan, tana zargin ƙasar da ba da mafaka ga waɗanda aka ayyana a matsayin 'yan ta'adda daga cikin masu ɗaukar makami waɗanda Pakistan take kallon su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, daidai da yadda Amurka ta shelanta su cewa ainihin Afghanistan tana ba su mafaka a cikin ƙasar. Wannan hari ya fusata Afghanistan kamar yadda muka gabata muku, inda ta martani mai zafi ga Pakistan cewa an keta alfarmar ƙasarta, an kai hari a cikin biranenta. Wannan yaƙi ya bai ga asarar rayuka tsakanin ƙasashen guda biyu. To amma da an sulhunta an kawo ƙarshen yaƙi. Sai dai yaƙin ya sake dawo da zafinsa bayan da Pakistan ta kai har-hare akan iyakokin Afghanistan. Har-haren da ta kai ta sararin samaniya wanda ya bayi ga mutuwar wasu da aka ce akalla kimanin mutum 5 sun mutu har da wani ɗan wasa shahararre. Wannan hari na Pakistan ya sake janyo yaƙin ya sake dawowa sabo. Domin daƙile yaƙin, kasancewar ƙasashe ne guda biyu da suke makwabtaka da juna, ci gaba da yaƙin su zai kazanta sosai da sosai. Haka zalika duka ƙasashe ne na musulunci. Nan da nan ƙasar Qatar ta hoɓaso domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, inda ta shirya zama na musamman ta ɗauki nauyin zaman, inda a yau ɗin nan tawagogi na ƙasashen guda biyu tsakanin Afghanistan da Pakistan suka halarci birnin Doha, inda suka fara tattaunawa domin jin matsalolin kowane ɓangare daga cikin ɓangaren guda biyu don a tabbatar da an cimma matsaya, an yi sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Rikici tsakanin Afghanistan da Pakistan rikici ne da shawo kansa cikin sauƙi abu ne mai wahala, duba da kasancewar rikici ne da ya jima kan iyaka. Haka zalika daga cikin dalilan da za su sa rikicin ka iya ɗaukar lokaci ko da a ce an sulhunta yana iya sake dawowa sabo shine kasancewar ana zargin wasu manyan ƙasashe suke da sha'awa a cikin rikicin. Suna so rikicin ya kamari ya faru ya kasance kamar yadda ya faru tsakanin kudanci da arewacin Sudan, inda ƙasashen duniya suka shiga cikin ƙasar suka ruwa da tsaki sai da suka haddasa fitinar da ƙasar Sudan ta koma ƙonannen jeji. Aka asarar dubannin mutane, a dubannin rayuka, aka raunata miliyoyin mutane tare da raba miliyoyi da gidajensu, wanda har zuwa yanzu Sudan bata zauna lafiya ba. Ana zargin wasu daga cikin ƙasashe na da hannu a cikin hakan. Ƙasar da ke kan gaba wacce ake zargi ita ce ƙasar India, sannan ana zargin Birtaniya kamar da ake zargin Amurka. Amma Amurka zargin da ake mata tuni a satin da ya gabata an zargi Trump na da hannu a cikin wannan rikici domin biyan buƙata daga cikin bukatu na ƙasar India, wacce ƙasar India mun ga irin ta tabar da take tsakaninta da Pakistan da irin musarautar da suka yi, wanda Amurka ita ce ke marawa India baya. Kowa riga ya san alaƙar da take tsakanin ƙasashen guda biyu da ƙarfin ƙawancen da ke tsakaninsu. Ana kallon Amurka na da hannu wajen haddasawa ainihin wato Afghanistan matsala, Pakistan matsala ta hanyar wato marawa India baya don biya mata wata buƙata a cikin Afghanistan. Wace rawar gani ake zargin Amurka ta taka? Har izuwa yanzu babu wasu maganganu masu ƙarfi da suka fito a hukumance daga ɓangaren Afghanistan, Pakistan cewa Amurka na da hannu, sai dai zargin da ake ta yi. Maganin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya game da sansanin Bagram, sansanin Amurka da ke cikin ƙasar, cewa ya yi nisa tsakaninsa da tazarar da ke tsakaninsa da sansanin da China ke ƙirƙirar makaman nukiliya duka bai fi awa ɗaya ba, da aka sanar da shi komawa. Ana kallon ita kanta wannan maganar kamar wata buƙata ce ake so a biya, ma'ana ko da ba za a aikata ba, kamar Ana so a yi matsin lamba ne ga India, a tsora mata ciki, a tursasa ta ta yi wani abu wanda yake biyan buƙatar India ne. Ko da tana yi a baya, an yi mata haka ne domin a ƙarfafi ci gaba da yin amfani da ita. Bari in yi ƙarin bayani yadda za mu fahimci abin sosai. Idan ya kasance India tana da muradi na haddasa fitina a cikin Pakistan, tana so ta ci gaba da yaƙi da Pakistan tun bayan da Pakistan ta yi nasara kan ta yaƙin da suka yi a watannin baya. Tun bayan wannan yaƙi ana kallon India tana so ta ci gaba da yaƙar Pakistan, amma ba za ta iya ba ta kai tsaye, sai ta ƙirƙirar mata matsala ko kuma ta ƙarfafa matsalar da take gaban wato Pakistan, shine ƙoƙarin marawa Afghanistan baya akan ta ci gaba da tawaye ga Pakistan, wanda a tsawon lokaci da aka ɗauka tsakanin Amurka da Afghanistan ana fafatawa. A Pakistan ta taka rawar gani wajen ba da kariya ga Taliban. Waɗannan Taliban idan aka fafutuke su, Pakistan suke tsallakawa. Pakistan ce ke ba su makawa a matsa mai ake cewa mafaka a cikin shekaru 20 da aka ana yaƙi tsakaninsu da Amurka, ko in ce sama da haka. Da haka Pakistan ta taka rawar gani wajen wato kafuwar Taliban. Bayan sun hau mulki, wato ana ganin wato kamar su Pakistan ɗin suna ci gaba da yin katsalandan da hana Afghanistan su gudanar da gwamnatinsu yadda suke so, saboda Pakistan ta musu wata baiwa a baya. Wannan ya sa suna daƙile wato Afghanistan daga muradinsu na tabbatar da ƙasarsu a matsayin ƙasa wacce Amurka ta ƙi amincewa da ita a matsayin ƙasa mai cin gashin kai tun bayan da aka wato kifar da Ashraf Ghani da abubuwan da suka biyo baya. Haka zalika ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda waɗanda ita Pakistan take ci gaba da yi, su ne Taliban Pakistan a cikin ƙasar, waɗanda take zargin su Afghanistan da ɗaukar nauyinsu. To a taƙaice dai wannan saɓanin tsakanin Pakistan da Afghanistan wato wani saɓani ne da ita India ta kalle shi a matsayin wata dama da ta samu da za ta ci gaba da rura wannan wuta. Da haka makaman da ƙungiyar Taliban Pakistan suke amfani da su, ana zargin India ce take ba su, sawa'un nata ne ko na wata ƙasar ne da ake siyowa, ko kuwa ba su damar ƙera nasu makaman ne. To me shigo da Amurka cikin wannan tataɓarza a cikin fage na zargi? Donald Trump ya yi magana bayan da a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2025 aka fara tattauna cimma wata yarjejeniya. Wannan kuwa ya faru tun kusan sama da watanni 3 a watan Julai, inda India da Pakistan ɗin suka fara cimma matsaya akan haɗin gwiwa don ganin kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta Taliban Pakistan, inda suka cimma matsaya akan cewa Afghanistan za su iya wato miƙa jagori na waɗannan ƙungiyoyi idan suka yi arba da su, suka yi arangama da su, za su taimaka wa wato a Pakistan wajen murƙushe su. To a daidai lokacin da ake wato wani yarjejeniya ta ɗan yi ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu, Trump ya fito ya maganar sansanin Bagram. Bayan magana akan sansanin Bagram ɗin, yaƙin ya dawo da ƙarfi tsakanin wato India da tsakanin Afghanistan da Pakistan, sakamakon hare-haren da su waɗannan ƙungiyoyi suka kai akan wato akan Afghanistan, akan Pakistan. Haka ne hassala Pakistan ya hasala ta sa ta a damuwa cewa Afghanistan bata cika yarjejeniyar da suka fara cimma ba a baya na yaƙi da wannan ƙungiya. Asali ma kamar suna ba su mafaka ne, suna ba su dama, har ma take zargin India tana ba su horo. Da haka Pakistan ta zargi cewa da hannun wato Afghanistan game da har-haren da 'yan ta'addar Taliban Pakistan suka kai akan ita wato Pakistan ɗin. To me yasa aka zargi Amurka? An zargi Amurka ne kawai da farfaganda. Maganar da Trump ya na cewa suna so su koma sansanin Bagram, ana kallon shi a matsayin kawai barazana ce aka yi wa Afghanistan don ta biya buƙatar India. Mecece buƙatar India? Shine ba da dama ga su waɗannan Pakistan, Taliban Pakistan na kai hare-hare akan Afghanistan, akan Pakistan. Ba su dama ko kuma yin kunnen uwar shegu da abin da suke aikatawa da kin ci gaba da aiwatar da wani yarjejeniya da aka ɗauko tsakanin Pakistan da Afghanistan. Ina ganin wannan ya fito fili, za mu fahimci dalilin da ya sa zargi ya hau kan Amurka. To amma India zargin a fili yake, domin ko a wannan taro na tattaunawa domin yin sulhu tsakanin Afghanistan da Pakistan, ministan tsaron Pakistan ya fito ƙarara ya zargi India da yin aiki da yin amfani da Pakistan wajen yaƙarta. Tana ganin Afghanistan tana yin aiki ne ƙarara ga India. Ga abin da yake ƙarfafa wannan zargi a fili shine abin da ake cewa abin ɓoye ya fito fili. A ranar Alhamis da ta gabata, a shekaran jiya kenan, ranar 16 ga watan Oktoba shekara 2025, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen India Randhir Jaiswal ya fito ya yi wata magana yayin ganawa da manema labarai, inda yake cewa India na sa ido akan abin da yake faruwa tsakanin Afghanistan da Pakistan.
Pakistan na baiwa ƙungiyoyin ta'addanci, ko kuma mun lura da cewa Pakistan na baiwa ƙungiyoyin ta'addanci mafaka tare da tallafa musu. Wannan abu da ya bayyana na India cewa India na sa ido kuma ta kula, wato Pakistan na taimakawa 'yan ta'adda, hakan na nufin India na bayan Afghanistan. Wannan shi ƙarin bayani ne akan maganarsa. Da haka wannan yana nufin India na bayan wato Afghanistan cikin abin da take yi. Abu na gaba, ya ambaci cewa India tana cikakken goyon bayan 'yancin wato Pakistan domin ta samu damar cin gashin kanta a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Wannan kaɗan ne daga cikin wato maganganu waɗanda ya faɗa, waɗanda idan ka baje maganganun a fili a kan fefe a daidai lokacin da zaman doya da manja ya ƙara tsanani tsakanin India da Pakistan, duka suna baka fassarar abin da Pakistan take zargin cewa India na da hannu wajen marawa 'yan ta'adda baya, ko kuma marawa yin amfani da ita Afghanistan wajen yaƙar Pakistan ta hanyar amfani da waɗannan 'yan ta'adda. Ba shakka wannan zai ƙarfafi wannan zargi kuma ya fito da abubuwa da dama waɗanda suke a ɓoye. To Allah muku rahama, idan wannan abin da ake zargi musamman ga India ya riga ya tabbata, kuma a zahirin abin da mahukuntan suke faɗi ya fi kama da cewa haka ɗin ne. Sannan idan zargin da ake wa Amurka ya tabbata, to fa za mu gane cewa akwai wani mugun shiri ga ita kanta Afghanistan ɗin, domin fifikon ƙarfinta da Pakistan. Idan suka yi haɗin gwiwa aka yi amfani da Afghanistan aka ba Pakistan matsala, Pakistan ta yi ƙasa, musamman kasancewar ta ƙasar musulunci ta mallaki makamin nukiliya, to fa Afghanistan ba za ta yi wato wahalar da su wajen tumɓukewa ba. Da haka dole ne Afghanistan ta yi takatsantsan da makircin waɗannan mutanen waɗanda Allah ya ba mu labarin su Alƙur'ani cewa masoya juna ne, masu taimakon juna ne. Amma Amurka ba shakka za ta iya mara Indiya baya cikin waɗannan batutuwa domin ta jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ko in ce tsuntsu uku da dutse ɗaya. Tsuntsu na farko da za ta jefa shine biyan buƙatar ƙawarta Indiya. Tsuntsu na biyu da za ta jefa shine ɗaukar fansa akan Pakistan wacce ta ba Taliban mafaka a lokacin da suke fafatawa wajen ba su damar su ɓuya a cikin ƙasarta. Tsuntsu na uku da Amurka za ta jefa dalilin wannan yaƙi ta ci ganima na wannan rikici shine sake dawo da damarta a cikin Afghanistan wacce ta rasa tun bayan wato fara kutse na Rasha, Iran a cikin ƙasar, misali China. Duka waɗannan ƙasashe guda biyun suna cikin ƙasashen da suka karya tasirin Amurka a Afghanistan. Yanzu Amurka za ta iya amfani da wannan damar wajen dawo da tasirinta da ikonta a cikin ƙasar da ma yankin. Domin ko idan ta yi barazana ga Afghanistan cewa za ta sake da sansanin Bagram bayan wannan har ta kai ga Afghanistan ta ji tsoron dawowar Amurka, ko da ku a zahiri ta nuna ba ta tsoron hakan, aka yi amfani da wannan damar wajen ci gaba da yakar Pakistan, wannan yana nufin tasirin Amurka ya fara dawo, ta ɗan sake samun wata dama ta matsawa. A hankali a hankali wata matsala za ta iya kunno kai, Amurka ta ƙara bujuro da wata buƙatar da haka da haka har ta dawo da tasirinta. Wannan duka yana cikin wato murɗa-murɗa da dabaru na siyasa, abin da suke kira da suna geopolitics. Wato dabaru ne na siyasa waɗanda ake amfani da su, yau maƙiyi ya dawo masoyi, masoyi ya dawo maƙiyi, da murɗa-murɗa ne da ka sani da kowace irin tufka-tufka domin cimma ko biyan buƙatar, cimma kasuwar buƙata. Wannan abu ne sananne, komai yana iya faruwa. A taƙaice dai akwai zarge-zarge akan Amurka, duk da yake babu wani zargi a hukumance wanda ya fito daga ɓangaren Pakistan, amma yanayin yadda abubuwan suke tafiya suna fassara abubuwa da dama. To amma Birtaniya, zargin Birtaniya abu ne a fili, zargi ne a fili ƙarara wanda ba zai ɓoyi ba. Kamar yadda muka sani a tarihi cewa India ita ce ta raba Pakistan da India. Da ƙasa guda ce, ta raba Pakistan da India, ta ƙirƙiri Kashmir a matsayin wani yanki da ya raba tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka bar wasu ƙabilu a gurin, wanda mafi yawan mutanen gurin musulmi ne, amma waɗanda suke mabiya addinin Hindu ne. Fitintunu suka yawa, mun riga mun yi tsokaci akan wannan a lokacin yaƙin India da Pakistan, wanda Birtaniya ita ta ƙirƙiri Kashmir ta kuma haddasa fitina tsakanin India da Pakistan akan Kashmir. To fa haka zalika Birtaniya ɗin dai ita ce ta ƙirƙiri Durand Line, wani shamaki ne da aka yi tsakanin iyakar Pakistan da Afghanistan, wanda gabanin haka akwai kabilar Pashtun a wajen. Waɗannan kabilu na Pashtun da Birtaniya ta zo sai ta keta su gida biyu, ta watsa wasu cikin Afghanistan, ta watsa wasu cikin Pakistan. An ce Birtaniya ta yi haka ne domin ta hana Rasha shigowa, ta yi haka ne domin ta hana Rasha tasiri a yankin. Ku duba yadda turawan mulkin mallaka suke da dabaru, suke jefa wasu ƙasashe cikin garari domin biyan bukatunsu. An kira wani yarjejeniya da wato Durand Agreement, ko shi wannan layi da aka shata tsakanin Pakistan da Afghanistan, wanda shine yake ci gaba da haddasa fitintunu har zuwa yanzu.
Wato saboda shi wato ɗan diflomasiya na India mai suna Durant shine yarjejeniya da sarkin Pakistan a wannan lokaci aka samar da shi. To haka wannan dole zai karfafi zargin Birtaniya a cikin wannan abu. Haka zalika akwai zargi mai ƙarfi cewa Birtaniya tana amfani da wannan yanki wajen yin leƙen asiri ga Amurka a cikin Afghanistan da Pakistan baki ɗaya. Domin kuwa duka ƙasashen guda biyu da Afghanistan da Pakistan akwai jami'anta da suka fito suka yi magana suna sukar Birtaniya da cewa kafafen yaɗa labaranta suna yaɗa farfaganda domin wato ba su matsala. Kowanne ya zargi Birtaniya, ina nufin Afghanistan ta zargi Birtaniya, wato Pakistan ta zargi Birtaniya. Misali BBC, an zargi BBC da yaɗa farfaganda wanda ko mu ce taimakawa wajen yaɗa farfaganda wanda zai ba su matsala. Pakistan ta fi ƙarfafa wannan zargi akan Birtaniya sama da Afghanistan. To Allah muku rahama, tun daga nan za ku gane wato ko bayani zai fito a fili a gare ku game da zargin da ake wa Amurka cewa ta yi amfani da farfaganda wajen wato tsokalar Afghanistan ko matsin lamba ga Pakistan da cewa za ta dawo da shi wannan sansani na Bagram. Kamar da ake zargin cewa Birtaniya ce ke tsarawa Amurka farfaganda ta hanyar amfani da kafin yaɗa labaranta wani lokacin ko ba ta shawarwari, kamar yadda ita take mata leƙen asiri. To fa ana iya kallon wannan magana ita kanta da Trump yayi wani haɗin baki ne tsakanin Birtaniya da ita Amurka ɗin, musamman kasancewa ya magana ne a ziyarar da ya je Birtaniya a ganawar da ya da wato Firaminista Keir na Birtaniya. Duka in ku harhaɗa mun za ku ga abubuwa na ɓoye suna fitowa fili. Haka manazarta da masu fashin baki suke da ikon zaƙulo wani abu ɓoye wanda zai wahala ka ga sun kuskure idan suka fallasa wani abu, suka tona asirin wata murɗa-murɗa. Idan kaga har haɗa an yi kaza an yi kaza, galibi abubuwan da ake zargi sukan fito fili. Waɗanda ake fashin baki a kansu idan suna saurara za su riƙa mamakin irin maita da kalatar irin waɗannan manazarta da har suke iya gano sirrikansu. Abu ne da ba za su iya fitowa su faɗi ba a siyasance, galibi za su musanta abin, amma dai duniya galibi takan iya sanin haka ne, musamman idan da wasu hujjoji ƙarfafa da suke ƙarfafar abin da ake ambata. To Allah ya muku rama, muhimmin abu na biyu shine batun yaƙin Rasha da Ukraine. A tsakanin Rasha da Ukraine har yanzu an kasa cimma takamaiman matsaya, sai dai akwai zama da aka yi tsakanin Trump da Zelensky wanda ya gabata a jiya Juma'a. Yayin wannan zaman wanda aka ce zama ne da kusan Trump ya kawo ƙarshen sa, inda ya alakanta ci gaba da tattaunawa akai ga duba da abin da ka iya biyo baya ko abin da za a iya gani a sati mai zuwa, yana nufin tattaunawa da za a yi tsakanin Amurka da Rasha, wacce ake ganin ƙasar Hungary ita ce za ta yi sulhu tsakanin su, ma'ana za ta samar da fahimta tsakanin Amurka da Rasha akan yaƙin Ukraine. A wannan zanta ne Trump ya ga Zelensky ba tare da ya tattauna ta zo ƙarshe ba, wato a dakatar da zaman ko kuma wannan shine ƙarshen zaman, sai mun jira mun ga abin da biyo ba. Ma'ana ba za a ci gaba da tattaunawa ba har sai an yi zama tsakanin Amurka da Rasha, an ga wato akan yanda aka tattauna, to akan ƙashin bayan wannan za a gina ci gaba da tattaunawar Zelensky da shi wato Donald Trump. To bayan wannan zantawa wata sanarwa ta fito, ko mu ce wani rahoto ya fito daga shafin Axios cewa Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bujuro da wata buƙata a yayin wata tattaunawa da suka yi da Zelensky da wasu daga cikin jami'an shugabanni na ƙasashen Turai game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yana ba da shawarar cewa me zai hana a gwada irin waɗancan tsare-tsare da Trump ya kawo ya zo da su a kawo ƙarshen yaƙin Gaza tsakaninta da Isra'ila, tsakanin Hamas da Isra'ila. Me zai hana su ma shugabannin Turai su samar da irin waɗancan tsare-tsaren domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine? To Allah muku rahama, manazarta sun dubi wannan shawara ta wato Prime Minister Birtaniya, suna kallon wannan wata dama ce ta wato daga darajar Ukraine tare da kuɓutar da ita daga daniyar da Amurka take mata a cikin wannan batu, domin yanzu magana ake za a tattauna tsakanin Trump da Amurka. Me yasa ba za a saka wato ita ƙasar Ukraine a tsakiya ba kamar yadda aka yi tsakanin Hamas da Isra'ila? Dole sai da ya kasance Hamas tana cikin tattaunawar, ba a ce za a tattauna tsakanin Isra'ila misali da Amurka ba, ko kuma za a tattauna tsakanin Amurka kai tsaye da Hamas ba tare da Isra'ila ba. Da haka yana kallon dole a fito da wasu shirye-shirye irin wanda Trump ya kawo. Tunda Trump shi ya kawo wancan, to nan ma irin waɗannan shirye-shirye ya kamata ya kawo, ba wai ya ci gashin kansa ya gaba gaɗi ya zauna da tsakaninsa da Rasha ya kawo ƙarshen yaƙin ba. Idan har wato Trump yana ganin yana da damar da zai iya sa Putin su yarda su zauna ko Rasha ta yarda su zauna, to me zai hana a shigo da Ukraine a cikin abin, Zelensky ya shigo ciki, a samar da tawagar Ukraine da ta Rasha da ta Amurka, wala Allah da wasu ƙasashe masu ba da shawarwari, A bujiro da wasu shirye-shirye na Trump na kawo ƙarshen yaƙin waɗanda za su sa kowa ya duba maslaha tsakanin Rasha da Ukraine. Rasha tunda ita a Ukraine tunda akan ta ake tattaturniya, ta duba abin da shine mafi kyau ga makomar ƙasarta, kamar yadda Hamas suka duba abin da yake shine mafi kyau ga makomar ƙasar su, ita ma ta samuwa da kanta mafita irin wancan. In ka duba abin za kamar wato ana nufin kamar Trump ya ba wa Hamas damar da bai ba Ukraine ba. Ba haka al'amarin yake ba, a'a, wannan wani abu ne wanda ita Birtaniya take nufi, wanda mun riga mun san akwai saɓani tsakanin ita kanta Birtaniya da wasu ƙasashen Turai da ke tare da irin Faransa da Trump a gefe ɗaya. Tuni sun yi saɓani da Trump game da yake mu'amalantar Ukraine tun bayan dawowarsa gwamnati game da yaƙin Rasha, suna kallon hakan a matsayin kamar wasu biyan bukatu ne na Putin. Da haka nazarin ya bambanta da wancan da wannan. Da haka akwai siyasa a cikin maganar Firaministan Birtaniya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.